أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من نفسه وهمزه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, ويا أيها المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau yammaci na a rana ta Alhamis, wanda yake shine 18 ga watan Rabiul Awwal shekara 1447, wanda ya dace da yau 11 ga watan tara, aiwa Nabi Isa ɗan Maryam yau shekara 1440, shekara 2025 miladiya. Muna na cikin littafin mun nan mai take Al'adabul Mufrad na Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari da ya wallafa, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci ta Masjid Adam na wannan sabon titi na hanyar Kara cikin garin Lafiya, a ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin dawa, ƙarƙashin kulawa majalisar malamai ta Lafiya Local Government a hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya, wanda take a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine darasin mu ta 67 a wannan littafi, shine fifin mu ta 67, wanda muna na a babi ta 114, babin da malai ya kulla mana, babun ahlul ma'ruf fi dunya, ahlul ma'rufi fil akhirah. Babin da zai muna bayani dangane da cewa lallai fa mutanen kirki a nan gidan duniya su ne fa mutanen kirkin an je kiyama, ba canji, saboda kyakkyawan alakan da ke tsakanin rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta lahira. Akwai alaka mai girma ta inda mutum kan samu alkhairi ne da natsuwa da gafara da rahmar Allah a rayuwa ta lahira idan ya kyautata alakan shi da Allahnsa a rayuwa ta duniya. To haka muna wannan babin ne, ina ga yarge muna hadisi ɗaya ko biyu mu karkar wannan babin. Wannan babin za mu tashi a daidan kan hadisi ta mai namba 223, wanda muna roƙon Allah taimako a wannan karatu, ya agaza mana, ya sauƙaƙa gaskiya a doron harshen mu, ya ba mu ikon furta shi. Duk abin da yake kuskure ne muna roƙon Allah ya sarkafar da harshen mu kai ba mu ikon furtawa. In kuma ya zama la mahalatan, to ya kasance mun shiga ƙarƙashin rahamar Allah subhanahu wataala. Sa'an nan ya tasiranta da duk abin da za mu faɗa a rayuwarmu ta duniya da kiyama, ya kuma saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar alkiyama. Na'am, za mu tashi a daidan kan hadisi ta 223 da Malik ke cewa da sana Hassan bin Umar qal haddathana Mu'tamar qal ذكرت لأبي حديث أبي عثمان عن سلمان أنه قال: إن أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. فقال: إني سمعته من أبي عثمان يحدثه عن سلمان، فعرفت أن ذاك كذاك، فما أن ذاك كذاك، وما حدثت به أحدا قط. Wannan an karbo shi ne daga Abi Uthman, daga Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, yana cewa shi Salman al-Farisi da kai tsaye ke faɗin wannan a ƙarƙashin karatu suka samu daga wurin malamin su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce: inna alal ma'ruf fi dunya, lalle mutanen kirki, mutanen alkhairi a nan rayuwa ta duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne mabota kirki, mutanen kirki, mutanen nagarta ko da a rayuwa ta lahira. Wa qala Salman Farisi ke cewa: inni sami'tu min Abi Usman, ya ce na ji wannan hadisi ne daga Abi Usman, yuhaddithuhu, yana labarta wannan hadisi din, an Salman, wanda yake labarta shi ga Salman al-Farisi. Shi yake cewa fa'arabtu anna zaka kazaka, ya ce yayin da yake labartawa Salman al-Farisi wannan, shi Mu'tamar kenan. Mu'tamar ya ce yayin da Abi Uthman na haddasa wannan hadisi ga Salman al-Farisi, ina wajen na kiyaye wannan, da na duba na gani. Mu'tamar sai ya ce fa'arabtu anna zaka kazaka, sai ce sai na fahimci cewa lallai wannan zance tashi haka take, babu menene, babu kuskure. Lallai mutanen kirki 'yan nagarta a rayuwa ta duniya su ne 'yan nagarta ko da an je kiyama. Anna zaka kama zaka da ba ma haddathu bihi ahadan qattun, ya ce kuma ban taɓa labartawa wani ko da mutum ɗaya ba. Mana na ji ne daga Abi Uthman yana haddasa shiga Salman al-Farisi. Wannan hadisi wannan mun sani Dabarani ya hakaito shi a cikin Mujam Kabir ɗinsa, da Bayhaqi shi ma ya rawaito wannan hadisi. Sanan Imam Albani, Sheikh Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Irin wannan haka yayi: hadasana Musa qala hadasana Abdul Wahid an Asim an Abi Uthman qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mithla. Hadisi an samo shi daga Abi Usman, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kwatankwacin wannan hadisi. Wannan hadisi duka guda biyu don mun labarta su a ƙarƙashin hadisi da suka gabace su a satin baya, wanda suke ma'anarsu duk guda ɗaya. Mun yi bayani mai faɗi akan darsa da ke ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, mutanen kirki a duniya su ne mutanen kirki a lahira. Haka ma mutanen banza a duniya, lalai ko shakka babu su ne mutanen banza ɗin ko da an je kiyama. Za ka kira shi kina wajibi ne ka yi ƙoƙarin zama mutumin kirki a rayuwa ta duniya, don shi zai baka damar zama mutumin kirki a ina? A lahira. Karka ce a'a, ai imani a zuciya ne, tsoron Allah a zuciya ne, don haka aljannan ka daban nawa daban, yawwa wutanka daban nawa daban. A'a, ba haka ba ne. Ko shakka babu, nagartanka a duniya kuma wayanda suka shaidan ka cewa kai mutumin kirki ne a duniya, su ne masu shaidan ka ko da je kiyama. Ba wasu ba ne za ka kawo, aljannu za ka kawo su ne fa su kafa ma hujja, su kafa maka hujja kan abin da ka aikata sun rubuta. Ba shaidan ka za su yi ba, abin da kai ne sun rubuta za su kawo. Haza ma ladayya atid, menene raqibun atid, abin da ka aikata ne za a kawo shi, ce wannan shine abin da Raqibu da Atidu sun rubuta, ko ka ce makusanci mai rubutu ya rubuta. Haka don haka wajibi ne mu gyara alakanmu da mahaliccinmu, sannan mu gyara alakanmu da yan uwan mutane, domin wannan na cikin babban darasin da hadisin ke karantarwa. Shine mai alaka iri biyu ne, shine alaka tsakaninka da mahaliccinka, haƙƙinsa a kanka, sannan alakanka da shauran halittun duniya gaba ɗaya, mutane, dabbobi, aljanu. Dole ka gyara alakanka da su, haƙoƙinsu da ke rataya a kanka ka yi ƙoƙarin ka sauƙi. In ka yi wannan, to shi ne musulunci gaba ɗayanta. Musulunci kenan, alaka da mahalicci, alaka da abin halitta yan uwanka, shi ne musulunci gaba ɗaya. Alaka da mahalicci tsagwaron ibada, alaka da halittu yan uwanka duniya kuma mu'amala. Kaga wanne ne zaka bari? Wanne na bin yarwa? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye shi wani aiki ne ke yawan ta shigar da mutane a aljanna ranar tashin alkiyama, yace taqwallahi wa husnul khuluq. Yace tsoron Allah ne da kyakkyawan ɗabi'a, su ne wayannan. In ka riƙe tsoron Allah, ibada kenan, alakan ka kenan da mahaliccinka. Kyakkyawan ɗabi'a kuma mu'amala kenan tsakaninka da me? Da abin halittu yan uwanka a duniya. Wayanda ba su ne musuluncin gaba ɗaya, su ne musuluncin gaba ɗaya. Don haka wannan musulunci kacokansa a ƙarƙashin wannan abubuwa guda biyu ne: ibada, mu'amala. Ba wanda kuma ba buƙatar shi a wurinka. In kai sarkin ibada ne, ka kai ƙololuwa wurin ibada, amma baka da mu'amala, wallahi da sauranka har yanzu. Kuma za ka je kiyama ka nemi amfanin ibadar taka ka rasa. Me dalili? Saboda alakanka da mutane akwai matsala. Haka kai ma ga kar kyakkyawan mu'amala, duk wanda ya raɓe ka sai ya nemi gobe ya ƙara. Amma a ibada kuma akwai matsala, har yanzu kai mana shauranka. Don haka abin ka kwatanta shi da me? Da fuka-fukan tsuntsaye ne guda biyu. Idan ɗaya baya aiki, tsuntsu zai tashi? Ba zai tashi ba. To haka ne abin. In ɗaya ta samu damuwa, wallahi ba zai tashi ba. Dole sai duka biyun suna functioning, suna da lafiya da za su iya kai komo a iska kafin tsuntsu ya tashi. To haka ibada da mu'amala, ba wanda ba a buƙatar shawarar. Ka rasa ɗaya, to kamar tsuntsu ne wanda ya rasa fuka-fukinsa ɗaya, ba zai yi ya tashi ba. Tashiwansa a wurin ka kuwa shine samun tsiran ka lahira. Haka kenan ba zai samu ba. Wannan shine musulunci gaba ɗaya. Duk abin da ku za faɗa maka musulunci, wallahi za ka ga bai wuce abin nan guda biyu ba, bai wuce abin nan guda biyu ba. Shi yasa in mun tuna a wancan hadisi da muka karanta wancan satin, da shi menene a sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mala da ya tambaye manzon Allah, shi ya Rasulullah, ba ni umarni, me zaka umarce ni na aikata? Ma amartu bi mai ko ya cewa me zaka umarce ni na aikata? Ma ta'muruni a'mal, me zaka umarce ni na aikata? Ai manzon da ya faɗa mishi wannan magana, ya ce abin da zan ce ka aikata shine ka karkara kullum ka ji me mutane za su faɗa a kanka. In su faɗa alheri, to ka yi ƙoƙari ka je ka ci gaba da aikata wannan aikin. Yaban ka yi a bayan ka ba san ka ji ba, amma yaban ka ne. To in ka je ka yi ƙoƙarin ninka abin da kai satoji, sai ka ji kuma kushe ka ke yi akan wata ɗabi'a ta wanda yake ba daidai ba. Ka ji mutane suna faɗa a bayan idon ka, ba su san ka ji ba. Ba za ce in ka koma ka yi ƙoƙarin ka bar wannan aikin ka gyara. Har mala ya ce da na koma gida, da na samu natsawa a wannan magana guda biyu manzon Allah ya faɗa mu, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musuluncin gaba ɗayanta wannan ne.
Musuluncin gaba ɗaya wannan ne kawai, ba abin da wannan kalma ta manzon Allah ya bari a musulunci. Wannan kuma shi ne mu yi ta'arifin sa a yanzu, al-ibada wal mu'amala. Ibada ɓangaren Allah subhanahu wataala, mu'amala ɓangaren halittun ƴan uwanka wanda kuke rayuwa a duniya da su. Ba wai mutane irin ka ba, kakka tsoke abin kamar da shi mutane, a'a, halittun duniya gaba ɗaya. Mutane suna ciki, aljannu na ciki, dabbobi na ciki, tsuntsaye a sama na ciki, kifaye a ruwa na ciki. Wayannan dole suna da haƙoƙi tare a kanka da ya kamata ka sauke. Wannan duka yana ƙarƙashin me? Mu'amala. Ina fata muna fahimta. Na'am, wannan shine ƙarshen hadisi. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Abi Shaiba ya rawaito shi, Ahmad kuma ya fitar da shi a littafin shi Az-Zuhd. Da hadisi ne wanda take babu matsala a kai. Sai sabuwar babi, malam ce babi ta 115, malam ke cewa inna kulla ma'rufi sadaqa. Yace lallai dukkanin aikin alkhairin da zaka yi sadaka ne a gare ka, ladan sadaka ne gare ka. Duk abin da zaka yi na alkhairi ladan sadaka ne gare ka. Wannan shine jumlar da malam ya kulla babin da shi. Lalai aikata aikin kirki sadaka ne ga mai aikin. Za mu tashi a daidan kan hadisi ta 224. Malam ke cewa haddasana Ali bin Ayyaz قال حدثنا أبو غسان قال حدثنا محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل معروف صدقة. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya rawaito hadisi daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qal, annabi ya ce kullu ma'rufin sadaqa, dukkanin aikin da'a, aikin kirki sadaka ga mai aikata wannan aikin. Ko me ka aikata, to ladan sadaka za ba. Duk abin da ka aikata ladan sadaka za ba. Ina fata muna fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake tabbatar da cewa kai, hatta abincin da ka ciyar da iyalanka ladan sadaka za ka samu. Ba kana kallon wajibinka ne ba, kana kallon ai ba abin da ka yi, domin ai wajibinka ne ka sauke kawai, ba tunanin cewa lada za ka samu. Ba za ta ce to wallahi za ka samu lada. Matanka ne, ‘ya'yanka ne, kana samun amfanuwa ta daga gare su, don haka ka ciyar da su, ka shayar da su, ka ko ba kuma za ka ce ladan amfano da kake yi da su. Amma duk da haka Allah ke rubuta ma ladan kayi sadaka. Ko me ka aikata ce ladan sadaka ne. Ko me ka yi, in dai sunan shi ma'ruf, to za a baka ladan sadaka ne. A nan za ka gane cewa lallai kamar da malamai ke faɗa mana, shi mumuni a wurin Allah baya yin aikin kyauta, baya aikin kyauta. Mumuni yana aikin lada ne. Duk abin da mumuni yayi za a rubuta mai lada ne, duk kashin abin. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam zai dora ka network sai ya ce la tahkiranna min al-ma'rufi shay'an. Ce duk kashin aikin kirki ka kare na, duk kashin aikin kirki in dai aikin da'a ne, ba za ka ci ka kare na shi, ka aikata alkhairi zaka samu lada, ba ka ladan sadaka. A nan za ka ƙara gane dalilin da Allah yake cewa ai aljannu wutan jahannama ya tattale shi daga wa? Ga kafirai, ba na musulma. Gidan wuta ba Allah ya gina gidan wuta don musulmi ba ne, don kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya tabbatar da gidan aljanna nan gina maka kai musulmi. Sai ya ce kullukum yadkhulul janna illa man aba. Ce dukkanin kuɗin nan ba wanda idan ya mutu ba zai shiga aljanna ba sai wanda yake haka, in ji manzon Allah. Ce sai wanda yake. To ta yaya irin wannan abin, duk abin da kai sai rubuta ma lada. Kai ba ma ka aikata ba, ka nufaci aikin kirki, sai wani dalili ya zo ya gatse bai ka aikata ba, za a rubuta ma lada. Nufi kai da aikin kirki ba ka aikata ba bisa wani dalilai, wallahi sai rubuta ma lada, ba zai wuce maka ba. Yayin da kai za maka 10 irin shi, to in baka yi ba kuma za a rubuta ma lada ƙwaya ɗaya cikakke, ne manzon Allah. Ka duba adalci na Allah. In kai mummuna kuma a rubuta ma lada ɗaya tak. Ka nufaci mummuna sai kai tunanin sai ka bari, na sake rubuta ma lada cikakke. Yanzu ba nufin alheri kai ba, nufin aikata mummuna kai, amma kai sai ka duba girman Allah, bai dace ka aikata ba, ka kyauta ba in ka aikata haka, sai ka daina, yanzu zan rubuta ma lada cikakke guda ɗaya. To don Allah, ta ina ne in kana bibiyan irin wannan za a waye gari a gidan menene a kiyama kuma a ce kana cikin yan wuta? Sai idan kaki ko kuma ka aikata irin wannan aikin, amma ba ka yi don Allah ba ne, ka yi ne don a gani a yaba. To wannan kuma kaga kai ne ka jawo kanka ruwa kenan. Don haka wannan shine abin da wannan hadisi ke karantar da mu. Sai hadisi na gaba, hadisi ta 225. Malaki cewa hadathana Adam bin Abi Iyas qal hadathana Shu'ba qal hadathani Sa'id bin Abi Burda bin Abi Musa an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qal قال النبي صلى الله عليه وسلم: على كل مسلم صدقة. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فيعتمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يستطع أو لم يفعل؟ قال: فيعين ذا الحاجة ملهوف. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيأمر بالخير أو يأمر بالمعروف. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيمسك عن الشر فإنه له صدقة. صدق رسول الكريم. Malik ya cewa hadathana Adam bin Abi Iyas, in karɓa hadisi daga Adam bin Abi Iyas, qal, ya ce hadathana Shu'ba, ce Shu'ba yayi hadisi, qala, ya ce hadathana Sa'id bin Abi Burda, sai bin Abi Burda yayi hadisi, bin Abi Musa, daga Abi Musa, an abi, daga mahaifinsa, an jaddi, zuwa daga kakansa. Qala, kakan ya ce qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala kullu muslimin sadaqa, akan dukkanin musulmi yana da abin da zai yi wa kansa sadaka. Qalu fa in lam yajid, sai sahabbai sun ce ya rasulullah, to idan bai samu ikon yin ba fa? Qala fa ya'tamilu bi yadayhi fa yanfa'u nafsa, ce to ya aikata aiki mana da hannunsa wanda zai amfana kansa da shi, inji manzon Allah. Wa yatasaddaqu, sai zama mishi sadaka, yi sadaka da shi, amfanin kansa ba sai sadaka da shi. Qalu fa in lam yastati, ce sai suka ce to idan bai samu ikon aikata aikin hannunsa ba, ba zai amfani kansa ba fa? Ce aw lam yaf'al, ce ba zai aikata hakan ba. Qala, sai manzon Allah ya ce to fa yu'inu zal hajatil malhuf, yake cewa to ya aikata me, ya taimaki mabocin buƙata raunanne, mai rauni ya taimake shi. Ga wani mai rauni ina da buƙata, kuma Allah ya sa za ka iya biya masa buƙata gwargwadon hali, to ba shi taimako, in ji manzon Allah. Sai ce qalu fa in lam yaf'al, ya ce to idan bai aikata wannan ba ba? Qala fa ya'muru bil khair, ce to yi umarni da alkhairi mana. Ko da yara da yaga suna wasa lokacin sallah, ya ce tashi ku je ku yi sallah, bai yi umarni da alkhairi ba. Suna mugun wasa, kai ku daina, Manzo ce ko da wannan ne yi, inji manzon Allah. Fa ya'muru bil khair, yayi umarni da alkhairi, aw ya'muru bil ma'ruf, ko yayi umarni da ma'rufi. Bi ma'ana marwacin hadisi ya shakka ke. Imma manzo Allah ya ce fa ya'muru bil khair, ko ya ce fa ya'muru bil ma'ruf. Al khair wal ma'ruf, wal ma'ruf wal khair. Ina zan fahimci wannan abu ɗaya ne, ma'ana guda ɗaya ne. Amma ka san sabon manzo Allah da malaman hadisai ba sa son su canja wa manzon Allah kalma, ko da ma'ana guda ɗaya ne, amma ba abu ba. Me ya ce, alkhairi ne ko ma'rufi? Abinda sun tabbatar da ya faɗa shi za su faɗa, duk da cewa ma'anar su ɗaya, ba za su canja ba. Don haka yayin da kuma ya samu shakku, to sai zo da kalmomin duka biyu, sai ya ce kaza ko kaza, don yi ji tsoron man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu lillah, don ya kauce wannan faɗan ma'anan hadisi. Tunda za mu sabon manzo Allah dukkaninsu ma masu shaida cewa adilai ne, ba su da isma, wasu da isma, ba su da isma, amma suna da adala. Duk sabon manzo Allah adilai ne. Wannan shine fahimtan Ahlus sunna. Na'am. Qalu fa illam yaf'al, sun ce to idan bai aikata ma'rufi ne ko bai aikata alkhairi ba ce qala fa yamsuk alal sharri, to ya kame daga sharri. Ga wani abin da ya san yana aikata wanda babu kyau, to ya daina aikata abin, ya kame daga aikata aikin sharri. Fa innahu lahu sadaqa. To a nan muka kalla hadisin, abubuwan da hadisin ke karantarwa suna da yawa. Da farko mun ɗauki hadisin, za mu fahimci darasin da ke ƙarƙashin hadisin. Shine farko manzo da kullu muslimin sadaqa, akan kowane musulmi yana da sadaka. Me ma'ana yana da sadaka? Yana da abin da zai gabatar ya samu ladan sadaka. Bi ma'ana kenan yana gaskata hadisin baya. Duk abin da ka aikata, duk kashinsa, in dai alkhairi ne, wallahi ba zai tafi ba sai ka gan shi. Ko ka manta suratul zalzalati, man ya'mal mithqala dharratin khairan, ai shine ai, to dole sai ka gani. In alkhairi ne, kwatankwacin kwayan komayya, wallahi kai a duniya ko ka manta sai ka gan shi. Na sharri ba lalai ba ne ka gani, duk da cewa ayan ya faɗa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To amma ga wani abu yanzu na alkhairi, Allah ya ce duk kashin san kai ka sai ka gani. Yanzu ka je kiyama, duk kashin alkhairi da kai ka gani, wannan menene? An cika ma alkawari ko? Wannan an cika maka alkawari, ba sama maka alkawari ko? To amma kai ka ta yake sheri, sai ka je kiyama sai ba gani ba, yanzu an saba alkawari. Na'am. To me aka yi kenan? Me Allah ya yi? Eh, an canza? Ba kalmar nake so na ji ba kenan. Na'am, ya ba rahama. Duk da haka akwai kalmar da nake so na ji, amma maganar kenan yana ƙarƙashin wannan ma'anar. Eh, amma me Allah ya maka? Adalci. Barakallahu fika Musa. Adalci, tsaban adalci, rahama, rangwami ana haka maka. Alkhairi ne ka gani, duk kashinsa da kai ka gani, amma sharri ba ka ji musu ba gani ba. Me haka maka? Rahama, kamar da wannan bawan Allah ya faɗa ƙarƙashin mai adalcin Allah, don Allah adalin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa za a fitar da ɗan autan yan wuta, wannan daga shi ba wani ɗan aljannan da ya rige a gidan wuta kuma shi ne na ƙarshe ɗan aljannan da ya je bursuna a wuta. In an cire shi, to an kulle ƙofar wutan jahannama, ba buɗewa ila yawmin ma damata samawati wal ard, bi ma'ana har abadan abidina ba ranar za buɗe kuma. Duk wanda ke ciki ba mai fita kuma. Ta wannan lokacin bayan an wanke shi, A ƙarƙashin menene? Man taba wa amala wa amila amala salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim, cikin Suratul Furqan. A ƙarƙashin wannan aya, daga cikin malaman tafsirin da suke da fahimtar cewa kirkin ne za a mai da shi su koma lada, domin akwai malaman da ba su da wannan, amma akwai fahimtar malaman da suke da wannan fahimtar. Sun ce shi kanshi zai tambaya, shi wannan bawan Allah, ya Ubangiji, amma akwai laifukan ni na san na yi su, don suna nan a ido na har yanzu ban manta su ba, amma ban gan su ba. Ce ban gan su ba. Sai Allah ta harshen mala'iku za ce, eh, ba mu manta su ba, mun share ne ko mun mai da su lada ne. Kaga nan sai ka ce, sai ka gane ce, to Allah baka cika alƙawari ba, ya ma faɗa mana. Ya ce Allah bai cika alƙawari ba, ai shi ne ce adalci ne, rahama ce, rahamaniyar Allah kenan. In kuma abin da ka gani kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri ka aikata, sai ka je kiyama sai ka gani, me haka maka? Afwan ne, kuskuren fahimta. Malamin ce ya ce rahama, yayin da ka aikata abin sharri kwatankwacin ƙwayan zarra, ka je kiyama sai baka gani ba, rahama haka maka, rahama haka maka. Yayin da ka je kiyama sai ka ga kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri da kai ka gani ba share ba, an zalunce ka ne? Adalci ne aka maka. Masha, adalci aka maka. Wannan adalci. In baka gani ba, ramar Allah. In ka gani, amma adalci. Haka zai ce na ayyukace aikacen, ya ce ai an kawar da su, yanzu an wanke ka tas, yanzu shiga aljanna. Don haka maman yamal mithqala zai sharrin yara, ta yiwu ya riga ya gane tun a duniya, domin ba lalai ba ne sai a lahira. Mun fahimci wannan? Eh, ba lalai ba ne sai a lahira. Ko a duniya kakan iya gani kuma ya zama an kankare ma zunubin din. Allah ya jarabce ka da wani damuwa da wani kunci a dalilin wani laifinka, sa share laifin. To don haka wannan hadisin, abin da darasin samu na farko shine wannan darasin. Mumuni ko shakka babu yana da abubuwa birjin wanda yake da sadaka ne, wanda za a bashi, wanda ba zai tafi a banza ba. Ce ala kulli muslimin sadaka, ga kowane musulmi yana da wata abin da zai gabatar da shi na sadaka. Sai sha a hadisin menene, a hadisin Abuzar wanda Muslim ya rawaito akan abin da ya shafi menene, sallan wadha, manzo Allah ya zo da makaman kaman menene makan menene kamannin wannan magana a wannan takin, a wannan hadisi ingantacce, hadisin Muslim. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abuzar yake cewa yusbihu ala kulli muslimin min ahadikum, ya ce ɗayan ku daga cikin musulmai zai waye gari, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadaka, yana da abin zai gabatar na sadaka. Kowanne ɗayan ku zai waye gari yana da abin da zai gabatar da shi zai samu mai ladan sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kulli tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin ya ce sadaka, wa kullu tahlilatin ya ce me sadaka, wa kullu takbiratin ya ce sadaka. Yace kababbarinka ladan sadaka zaka samu, hailalanka ladan sadaka zaka samu, hamdalanka ladan sadaka zaka samu, inji manzon Allah. Tasbihinka ladan sadaka zaka samu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amara bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa, za baka ladan sadaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala halil munkar, kai hani da mummuna, za rubuta ma mai ladan sadaka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ya ce wajzi wa yajzi'u min zalika rak'atan.
Yace idan baka samu daman aikata wannan aikin ko ɗaya daga cikin aikace-aikacen nan ba wa safiyan da ka waye gari, to raka'a biyu in kai na nafila zai gamsar da kai da wannan abin da yake nema kai ba da shi da sadaka. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yarkawo ma min ad-duha, wannan mutum zai yi ta daga sallar wadha. Sallar wadha idan kai raka'a biyu zai magance maka ladan sadaka na ke buƙata ka bayar baka bayar ba. A wata ruwaya na menene hadisin Buraida makamancin wannan hadisin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kowane rana, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fil insani, sai ya ce a kowane menene a jikin dan adam sittuna wa thalathmi'a mufassal. Yace a jikin dan adam akwai gabbai ko kasusuwa ko kace gabbai guda 360 a jikinka. Kana da gaba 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 360, inji manzon Allah. Sai ya ce alaihi an ya tasaddaq, ina ga akanka kowanne gaba a cikin 300 nan ka bashi ka mishi ladan sadaka. In ka waye gari kullum ana bukatan ka wa gabanka guda 360 nan ba su sadaka. Ni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga kowane mufassal. Sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san da wasu ba su barin ta kwana, nan take sai sun tambaye shi, qalu faman ladhi yadiku, wa zai iya yin wannan ya rasulullah? Wa zai iya gabatar da bawa gabbai 360 sadaka a kullum? Wa zai yi wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ai ana mai annaqaba anil masjid sadaka, kakin nan wanda ka tofar a cikin masallaci fada fana ha sai ka binne ta baka bata waje ba, za baka ranar sadaka. Yayin da yayi wannan maganan a lokacin ai masallacin su turbaya ne, ba dabe ba ne, ba suminti ba ne, irin wannan turbaya ne wanda zaka iya kana sallah a masallacin, in yau ya dame ka, kaki ya dame ka, zaka yi zuba ko ka ja ka sa ka tofa ka ruba, ba matsala. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kaki da ɗayan ku zai tofa fil masjid, a cikin masallaci, ya dafna ha, wanda zai rufe ta ba ya bata buɗe ba, yana da wannan ladan sarka. Manzo Allah ke cewa aw shay'in yanhihi an tariq, ko kuma wani abin da zai kawar da shi daga hanya mai cutarwa. Ya wato medul ala an tariq kenan, shi da kawar da abin cutarwa daga hanya, za a rubuta ma mai ladan sadaka. Yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan manzo Allah ke cewa fa in lam yaqdir, ya ce in bai samu dama, baka samu daman tofa kaki ka rufe balle ka samu ladan sadaka, baka samu daman ganin mummunan abu a hanya ka kawar da shi ba balle ka samu ladan sadaka. Manzo Allah ke cewa faraka'atal duha da tazihu zalik, sallan wa zahara raka'a biyu da ta wadatar da kai da wannan, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai kenan wannan nuna maka cewa kenan ashe kenan kana da abin da zaka bayar da shi na sadaka, duk inda zaka ɗara ya lalle kana da abin da zaka bayar da shi na sadaka. Musulmi baya aikin banza, eh baya aikin banza, duk abin da yayi lalle za sakanta mishi. Qalu fa in lam yajid, in ce to idan bai samu iko ba, ya ce fa ya tamilu bi yadayhi fa yanfa'u nafsa wa yatasaddaq. In bai samu iko ba, a ƙarƙashin wannan akwai abin zaka fahimta nan, ka kalla me yafi wannan sauƙi. Amma sahabbai sanda sun doge suna tambayan manzala in bai samu daman yin wancan ba fa, don ka gane yalwan hanyoyin tarawa kai lada suna da yalwa aini. Shi yasa malamai ke faɗa mana hanyoyin tara lada ya fi hanyoyin zunubai yawa. Na kwamancinmu ne da sharrin kanmu ne sai mun mai da kaman zunuban sun fi ladan yawa. Amma ka samu natsuwa ke da kyau, za ka ga hanyoyin tarawa kai lada ya fi hanyoyin tarawa kai zunubi yawa.
Abin da aka ce ka yi sun fi abin da aka ce ka bari yawa, sun fi su yawa. Ka gani me ya fi wannan sauƙi? Kawar da ba a hanya ne ba za ka iya ba, ko ka tufar da yau ne ka rufa ba za ka iya ba, ko kuma sallar haraka a biyu ne zai gagare ka. Amma tare da hakan ce to idan bai samu dama ba, sai ya ce me? Sai manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi wani amsa, sai ya ce fa ya atamil bi yadayhi fa yanfa'u nafsa fa yatasaddaq. To yayi aikin hannunsa don amfanin kansa. Shi ma ba ƙarshe ba kenan. Yanzu ka amfani kanka, tunda kai marawaci ne, baka nufin kowa da alkhairi, hatta shawara ba za ka iya ba wani ba, balle ya karu da kai. To amfani da kanka, za a rubuta ma ladan sadaka. Akwai yalwa samun ladan da ya wuce wannan? Babu. Ce ka amfana da kanka, za a rubuta ma ladan sadaka. In ba musulunci ba, ko na addini da zaka bashi yana da wannan tsarin. Yanzu kana jin yunwa, kuɗinka ne ka saya abinci ka ci, ka ji daɗi, ka sha ruwa, ka yi getsa, kuma a sake rubuta ma lada. In ba musulunci ba, ina yake wannan? Eh, kamar da yake bara a mutanensa ba, ballatan ɗayyiban wa rabbul ghafur, ga kasa daddada, ga Ubangiji mai gafara. Shi ne wannan, ka ci ka sha, sai da sake rubuta ma lada, amma da sharadi ka kwakwaye manzon Allah a ci da sha din. Wannan shine sharadin. Wannan yalwan aikata aikin alkhairi kenan ta Islama. An fara da kanka maza rubuta ma lada, amma ka yi shi bisa tsarin da musulunci ya gindaya ba. Bayan wannan sabon sake ce fa in lam yasri, in bai samu dama ba, ya zai yi? Bi ma'ana awalam yaf'al, idan bai aikata haka ba, qala sai ce fa yu'inu zal hajatil malhuf, to ya taimaki wani, ko dan uwanka, wanka ne ko kaninka, matanka ne ko ɗanka, wai ina amsa sunan wani, matukan yana cikin buƙatar taimako, yana amsa sunan wani, matukan ba kai ba ne, kowa wani ne. Matukan yana cikin buƙata kuma kana da abin da zaka bashi na kawar mashi da wannan damuwan, to ka mishi ji wannan ko da shawara ne ba. In an ce buƙata ba wai lalai kuɗi, abinci, kaya, a ko da nasiha ce, ko da shawara, taimako ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da wannan yanayi, sahabbai sun ce in ba haka ba, shi manzo yake cewa to ya aikata aikin alkhairi, yayi umarni da kyakkyawa. A daidai nan sai ka ce ko kuma yayi hari da mummuna, duk yana ciki zai samu ladan sadaka. Haka sahabbai sake doki, in bai aikata haka ba, ce to ya kame kanshi daga aikata sharri. An faɗa wancan hadisi ba, da kai niyyar aikata zunubi sai baka aikata ba bisa wata dalili na tsoron Allah da makamantan wannan, za rubuta ma falada guda ɗaya cikakke. Zina kai niyyar yi, sata kai niyyar yi, ƙarya kai niyyar yi, cin amana kai niyyar yi, sai ka fahimce baka kyauta ban kai haka, sai ka daina, za rubuta ma lada cikakke. Ba za ta ce ko da wannan ne kai hana kanka wani aikin sharri da ka san kana aikata yau da kullum, hana kanka, a rubuta ma ladan sadaka. Duka wannan mai hadisin ke nuna mana yalwan aikata aikin alkhairi a cikin addinin Islam. Sa'an nan kar ka manta duk yawan aikata wayannan hanyoyin, sa'an nan kowanne ɗaya idan kai kuma ana ninka shi irinsa sau 10 maka, ba ɗaya za a rubuta ma ba, irinsa sau 10 za a baka. In kuma imaninka da ikilasinka a doron aikin ya kankama ya girma, to ba sau 10 za a baka ba, za a iya baka shi sau 700. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune, wani ya kawo rakumi da siddi da abincin mai hawa zuwa jihadi. Manzo Allah ya ce kana da irin da aljanna 700. In kuma imaninka da nagartanka da ikhlasinka ya kankama, yana iya fin 700 zama adhafan Kathira. So ba adadi sai Allah kawai. Duka wayannan duka dalilai ne wanda wannan hadisin ke nuna mana yalwa ko faɗin ma'ana ta me ta aikata aikin alkhairi. Sa'annan abu na ƙarshe a ƙarƙashin wannan hadisi, za ka ga mahimmanci na me na taimakon yan uwa. Idan ka ɗauki abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara lissafawa tun daga me, tun daga ala kullu muslimin sadaqa, sai ya zo yayi aikin da za a yi ninka zai aikata ka taimaki kanka, sai ya zo abin da za ka aikata na taimakon ɗan uwanka mai rauni, sa'an nan ya zo kan abin da za ka aikata na aikata aikin alkhairi, sa'an nan ya zo kame kanka daga aikata aikin sharri. Ababen da kusan guda shida ne, in ka kalla da kyau za ka samu huɗu ko uku a ciki taimakon wani ne. Saboda mahimmancin ka zama mai amfani ga al'umma, mahimmancin zama mai amfani ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, ka ɗauki fayyamsu alal shar, kame daga aikata sharri. Wannan amfanin wane ne? Amfanin wane ne? Amfanin kanka ka samu lada, amma wa aka kare? Wani ka aka kare. Domin yayin da ka aikata sharri, wa za ka aikata wa sharri? Wani ne zaka zai dandana hukumar sharrin, ko ba wani zai dandana hukumar sharrin? Shi aka ba shi kariya, an ce kai ka kame daga sharrin. Ina don fahimci wannan. Shi aka ba shi kariya wurin cewa kai ka kame daga aikata wannan sharrin. Kaga amfanin wani ne. Ina fata mun fahimci wannan. Sa'an nan me wato inu zal hajatul malhuf, taimakon ma mai buƙata wanda yake mai rauni, kaga wani ne. Wani ne zaka taimake shi. Ina fata mun fahimci wannan. Sa'an nan abin da muka faɗa na mai ne na amfanin kai, yayin da ka zama ka amfani kanka, bi mana ka yi abin da kai ne ka ji daɗinsa, ka amfani. Yayin da ka zama mai amfanin kanka, a gefe guda a bayan fage ka zama mai amfani ne ga al'umma. Duka amfani na komawa ne zuwa gawa, zuwa ga al'umma. Shi yasa daga cikin tsarin gwamnati har ma Islama, musulunci, shine ba ta buƙatar ka zama mutumin banza. Domin zaman ka mutumin kirki kaman saman ma al'umma ne sauƙi. Domin idan ka zama mutumin banza, wa zai dandana kuɗan banzanka? Al'umma ne. Al'umma ne. Don haka shi ne kullum malamai ke faɗa mana cewa da abin da za ka yi ya amfani kanka, da wanda za ka yi ya amfani waninka, so da musulunci ya fi mahimmantar da wanda za ka yi waninka su amfana. Shi yasa malamai ka yi karin magana suna ce khairun nasa wa ya khairun nasi man yanfa'un nasa. Mabibicin mutane shine wanda mutane sun fi samun moriya daga gare shi, ya fi kowa alheri a wannan al'umma. Wanda mutane sun fi huta da shi, ko da talaka ne na ƙarshe, idan an fi huta da shi, wallahi shi ne mafi alkhairi sama da sarkin gari ko gwamnan jiha wanda ba a huta da shi. Don ka khairin nasu man yanfa'un nasu, mabibicin ku cikin mutane wanda mutane sun fi amfana da shi. A baya can farkon ba manta ba, mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayi zuwa ga wannan ma'ana ta maganar mutane. Yace mabibicin ku shine mutumin da mutanen da suke tare da sun aminta daga cutarwarsa, shine mabibicin ku. Don haka wannan shine daga cikin darussa da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi. Ina ga lokaci yayi ko? Don haka ne za mu matsaya. Abin da kuma da daidai Allah ya ba mu lada, na kura cikin wannan azunci na daɗin Allah ya fi muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.